Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Muna kira ga shugabanninmu.
Akan batun zaluncin da aka mana, yanzu haka za mu zauna a ƙasar nan?
Yanzu haka za a mana.
In ko haka za a ci gaba, wallahi tallahi babu inda za a je.
Kawai sai a ba mu muna yawo da akwatuna a gari kamar mahaukata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ranka ya daɗe, wannan bayan Allah da kake gani abin a tausaya musu ne, abin a jimanta musu. Na same su suna kuka saboda irin zaluncin da aka yi musu. Sun je sun biya kuɗin biza a hannun 'yan walawala, a hannun 'yan tare. Don haka wannan kamfani mai suna Rakwashan Traveling and Tours, nan shine za ku yi bizar ku cikin kwanciyar hankali, ba je kaka dawo.
Bayan wannan, Rakwashan Traveling and Tourism suna da wani abu na ban mamaki, domin su kaɗai ne suke tarairayar fasinjojinsu kamar kwai a faranti, ba sa so ya fashe.
So wannan kamfani mai albarka, sakamakon samu kai a hannun 'yan sari da suka cuce ku, wannan kamfani ya zabtare muku rabin kuɗi da kuka shiga cikin wannan mutane. Masha Allah.
Kai jama'a, wannan kamfani ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka muku da alheri.
Ba abin da za mu ce mu wannan kamfani sai dai godiya, sai dai Allah ya albarka.
Gaskiyar magana, mu dai ba abin da za mu ce da Rakwasham ɗin nan sai godiya. Allah ya daɗa rakwarkwasho masa alheri.
Domin ba ku bizar haji ko umara, a shirye muke tsaf.
Ga masu yin booking na hotel reservation a ƙasashen waje, muna yi.
Wai wai wai, muna ba da biza ga masu neman ilimi a ƙasashen waje domin ci gaban 'ya'yayanku.
Welcome to Rakwashan Travel and Tours.
Address is located at number 515 Orafi House, Ibrahim Taiwo Road, Kano. Ga masu bibiyan mu, za ku iya samun mu ta hanyar Facebook, Twitter, Instagram, TikTok da kuma email ɗinmu at www.rakwashan.com. Thank you. Rakwashan Travel and Tours Nigeria Limited.
Rakwashan
Travel and Tours.
Rankwashan Travel Nigeria Limited, kamfani mai matuƙar inganci.
Miƙon wayan nan. Haka ba jiya na kawo maka wayan nan bata cika ba ka dawo min da ita. Wai me yasa kake ojoro ne?
Hajiya, wallahi ki ji tsoron Allah, ki riƙe girmanki da Allah ya baki, sai ki gama lafiya. Me ya rage muku yanzu a duniya?
To.
Illa ku bi Allah. Abin da ya ragu wa ƴaƴayenku da jikokinku, ku nuna musu hanya bin Allah da bin tsarin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ina ke ina gulma? Me ya kai ki shiga harka ta wai bana riƙe aure?
To kana riƙe auren ne ƙarya ne maka?
Na taɓa aureki?
Yo ni me zan da kai?
In ban da kazamin damu, me ya kai farazani? Me za ki shiga hurɗata?
Na shiga saboda kai aure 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 44 kana saki. Ba ka da riƙon aure, dole ne ko in je in faɗa ma iyayen 'ya'ya ka daina mai musu da 'ya'ya zawarawa.
To yanzu dan Allah dan Annabi, da kika je kika faɗa, riban nawa kika ci?
Ko ban ci riba, na samu lada.
Yanzu da zama kika yi a gida, kika riƙe carbi, kika yi walaha, kika yi istighfar da hailala da salatin Annabi, ya fiye miki wannan abin.
To aka ga maka bana yi?
Da kina yi, wallahi ba za a same ki da irin wannan halin na gutsuri tsoma ba. Kwata kwata ba za a same ki.
Kai ka fita harkata.
Ke ma ke.
Ka fita harkata.
Ke ma ke.
Duk inda ka je neman aure, in dai har na sani, wallahi ba tsoron ka nake ji ba, sai na je na faɗa na ce ba kwa riƙon aure.
Ni kuma wallahi ban taɓa barin ki ki zauna lafiya ba, dan ba ruwana nan.
Ha?
Ba ruwana da girman ki, tunda baki ga girman Allah ba, ba zan girma.
Me za ka yi min? Me za ka yi min? Ni ba tsoron ka nake ji ba fa.
Ni tsoron ki nake ji?
Ni ba tsoron ka nake ji.
Ni tsoron ki nake ji?
Billahi lazi ka fitar ka harkata, in ba haka ba in ban haɗa ka da jikoki na ba sun maka dakan sakwara, Allah kina.
To ki haɗa ni da jikokin naki ma. Jikokin naki wasu mutanen arziki ne.
Mutanen arziki.
A jikokin ki fa hadda akwai mai shan taba.
Au. Shan taba?
Eh.
Shan taba?
Kwarai kuwa.
Ka aina ka gani?
Ya ban gani ba.
Ka rantse jikoki na.
Kuma za ki rantse da Allah a jikokin ki ba wadda ake zuwa a ɗauke ta da mota a mota a tafi da ita yawon gantali?
A'a.
A jikokin ki.
Allah ya kiyaye.
To ki rantse.
Allah ya kiyaye.
Ki rantse.
Na rantse da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sai kin sake yin wankan musulunci.
Arni ya ce ni?
Ban sani ba.
Kai ɗan nan ka kiyaye kanka da bakin duniya.
Ke ma kin gabarin gaya miki ran nan sai da na mariyar babanmu.
A to Ni na fi ƙarfin mari.
Kiyaye ni.
Na fi ƙarfin mari, ni da ka gani ɗin nan wallahi ka taɓa ni jikoki na zan sa su yi maka dakan sakwara. Wallahi ka rabu da ni, na gaya maka ka fita daga harkata tun da wuri. Ka fita daga harkata.
Ba ka da kunya, baka ƙyale babba ba, baka ƙyale yaro ba. To ka ci gaba da yi. Duniya ce ta ishe ka riga da wando. Mara kunya banza, mara kunya wofi. Ina kili-kili da idanu. Ina kifta ido kamar na yarinyar kaza zai yi rashin kunya. To ni in ka min rashin kunya rama zan, dan ba tsoron ka nake ji ba. Ai maka dukan tsiya kuma wallahi.
Sannu a hankali, a hankali, kin ji? Sannu a hankali, a hankali. Yawwa.
Wai Safiya, ina Maryam ta shiga ne?
Ta ɗan fita ne, mama.
Yanzu yarinyar nan duk abin da nake gaya mata ba za ta ji ba. Yanzu duba da yanayin da ake cikin nan, bigil a jima kaɗan sai ta fita, agil a jima kaɗan in neme ta in rasa. Ga yamma ta yi ma ko tunanin yamma ba za ta yi ba.
Mama ta ce ba za ta daɗe ba, ki haƙuri.
Ba za ta daɗe ba da haka ta je ta tsokalo rigima da aka zo aka zane ma cikin gida ba. Ni wannan yarinya ban san yadda zan mata ba.
Eh, ni ma sai da na faɗa mata haka na ce mata kar ta fita, ta ce min ai ba daɗewa za ta yi ba.
To yanzu nan Safiya ni ma bata ji magana ta ba, take za ta ji. Allah ya shirya min ita, ni dai ba zan yi mata baki ba.
Sa takalmin mu.
Ba za ki kai ni ban ɗaki.
Sa a hankali.
Allah ya shirya min ita.
Amin. Sannu. Sannu.
Duk jikina ya nuna.
Sannu.
Yawwa, sannu.
Allah ya baki lafiya.
Amin, Allah ya miki albarka.
Amin ya
Sa a gama da duniya lafiya.
Kai ne kake sallama da ni?
Eh, ni ne nake sallama da kai.
To lafiya?
A lafiya kalau. Abin da yasa kaga na zo gurinka.
Tam.
Shi dan adam ala kulli halin nuna masa gyara ake in yana kuskure.
Haka ne.
Kuma shi dan adam wani baya auren matar wani.
Ta.
Matan mutum kabarinsa. In dai Allah ya rubuta matarka ce za ta zo wajenka sai ta zo.
Ta.
In kuma ta zo ba Allah ne bai nufi ba.
Ta.
Shawarar da zan baka sai da zo ma na gane ka.
Haka ne.
Mahaifinka mutumin kirki ne.
Haka ne. Gaskiya ne, ka faɗa ka ƙara faɗa.
Amini na ne kuma.
Ta.
Kuma mun zaman lafiya da shi, Allah ya gafarta masa, Allah sa ina aljanna.
Amin.
Amma halayya da ka ɗauko ta aure aure da kake yi, ka aura ka saki, ka aura ka saki, mahaifinka bai ba.
Haka ne.
Gado na arziki an so a yi shi, na tsiya ne ba a so a yi shi.
Haka ne.
Amma gadon arziki in ka gaji mahaifinka za mu ce baya ta yi kyau.
Haka ne.
To do Allah ka daina. Shi yasa wannan aure sakin da kake, na ce ni ba zan haɗa aure da ƴata da kai ba.
Ta.
Na ce da Alhaji shi te zo ya karɓi kayan da aka kai gidana, ba zan aura maka ƴata ba.
To.
Kuma haramun ne in dai kana sani kake yin hakan, to za ka haɗu da fushin Ubangiji.
Eh. Ta.
Ka ji na gaya maka.
Shine.
Ka kiyaye irin wannan.
Na ce to kuma da kake mun magana gado na arziki da tsiya, gadarsa ake, ni tsiya na gada.
Tsiya ka gada.
Eh.
A bakin ka ji, amma ubanka mutumin kirki ne, mahaifinka.
Na fi son abin tsiya da na arziki.
Ko?
Kwarai kuwa. Ni ai shine ya tsiya ce ta karɓe ni.
To ni ko arziki na gada ga ubana daga kakana. Na haifa kuma yar arziki, kuma kai tunda dan tsiya ne, ni ba zan ɗauki dan yar arzikin ba dan tsiya ba.
Ka je ka riƙe rayuwarka in riƙe tawa.
Au.
Ba za a auri yar taka ba. Yarka mecece ita? Yarka yar gwal ce? Ko kuma yarka tafi yar kowa? Dan ba a bani ba me? Ni barin gaya ma wani abu wanda baka san shi ba.
Na'am.
Wallahi tallahi da ka ganna nan a rayuwata ba abin da imin zafi da halin mutum.
Na'am.
Da kuma abin da yake yi.
Na'am.
Ba abin da imin zafi.
To.
Yawwa, saboda haka in mutum bai shiga rayuwata ba, ba abin da imin zafi da shi. Ya je ya karata harkarsa.
Alhamdulillah. An zo wajen. Dama na ɗauka da nema faɗa za ka ɗan karya ko in ce yattawa ma da ka ambata na baka, amma na ga kana nan akan bakanka.
Eh. Ina nan.
To saboda haka batun aure babu.
Ka daina nuna ni.
An nuna ka. Na nuna wata Ramadana ai ya bi ka daraja.
To.
Nace na nuna ka, na nuna wata Ramadana ko da hannun nan nawa?
Ka je Ka je ka nuna cidama. Karewar ta ka je Ka je ka nuna tauraro.
Ka ga ma wannan? Ni kake nunawa?
Na kai kanin babanmu ne.
Aminin ubanka ne.
Yadda baka ga girman Allah ka girmama shi ba, ba zan girmama ka ba.
Wa?
Kai din.
Ban ga girman Allah na girma.
Eh.
Na girmama wa?
Baka girmama Allah ba, ba zan girmama ka ba.
Ni ko ni na girmama Allah tunda na hangi cewa baraka ce a jikinka na zo ne maka nasiha.
To.
Kai ko da baka san girman Allah ba, baka san dokokin Allah ba, baka san dokokin Annabi ba, kake wannan kama kare din ka zama auren dandano.
Attaqawa hahu na tsoron Allah.
Ka zama auren dandano. Suno ta waina ta baka lashe.
Na dandana.
Auren ka wajen 44 fa, 44.
Ai abin sai ne dubu kan na mutu.
Ka yi aure dubu baka Annabi salati dubu ba. Ka shiga uku.
A gaban ka nake.
Ai da abin da kake na sani. Auren nan bayan Allah ya ce amma kai mai kwaɗayi ne masa ne wasu lasa waru ba. Kai mata biyu ko uku ko huɗu.
Kai yanzu na ce 40, ka ce sai ka yi 1000.
Insha Allah.
Yanzu dan adam ya aure 1000, yanzu in ka kalli wannan mutum, a me za ka kalle shi?
Sai na yi.
Allah shi ga Allah shirye ka.
Amin.
Baka halin mahaifinka ba.
Eh.
Mahaifinka dai irin ke zuwa masallaci.
To.
Wannan baka halin ubanka ba.
Kakka face mun, kakka shafa.
Dan iska.
Wanda ba kwa neman albarka, kuna la'anta 'ya'yan mutane. Duk mai la'antar ɗan wani, wallahi ɗansa ne la'ananne. Duk mai neman mu da sharri, bijayi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ta ƙare a kansa. Da na'ibi da liman da mamu, kowa halinsa ya sallace shi. Me a ciki? Ba abin da kuka iya sai sharri. Ku zo ba Qur'ani ba hadisi, ka zauna kai ta labarai. Ka zama ɗan jarida, ka zama ɗan YouTube, ka zama ɗan Facebook. In an magana ku ce "Ah, ustazu, ustazu, ustazu da YouTube."
Zo mu je IAA.
Baba, barka da yamma.
Barka ka dai, yaro.
Baba, nan ne jihar Kano?
A Kano kake, yaro.
Nan ne Haji Camp?
Ka zo Haji Camp.
Baba, nan ne IAA Giwa?
Kwarai kuwa.
Baba, ya labarin akwati?
Mu ko da muke da akwatuna iri-iri. Wai wai wai.
Za mu iya zuwa a nuna mana?
Idaniyarka ta baka labari, yaro. Mu je ka gani.
Wajen siye da siyarwa mun shara cikin sauƙi. IAA Giwa, ku gane su sun bambanta. Kaya da nagarta sai AA Giwa, ku yo fahimta. Kala-kala akwatuna, jakunkuna a baya, sannan kuma ga takalma. Kayanmu ne na ƙasar waje, da akwai Dubai, ga Indiya, da akwai Qatar, hamma Kuwait, duk dai akwai kayan su ne.
Akwai na zuwa umara.
Ku zo mu ci.
Ai ƙwarai kuwa. Bismillah. Bismillah. Akwai abaya 'yar China, akwai 'yar Saudiya, akwai 'yar Egypt, akwai 'yar Dubai. Wai wai wai, yaro, da na so ka je sama.
IAA, IAA Giwa ta ku ce, sai kun zo. A Kano muke, hajiken muke.
Na ganar wa ido na, baba.
Wai wai wai.
IAA Giwa, na yadda a jihar Kano ranka ta kaf ba ku da na biyu.
Ba mu da na ɗaya, ba mu da na biyu. Kowanne gasa mun cinye ta.
IAA Giwa, mu ne duniyan takalma da jakunkuna.
Fannin akwatuna mun kere sa'a.
A baya, a baya, mu ne duniyar abaya.
Wannan haka yake, ba iya nisa'u ya tsaya ba, hadda mu ma rijalai ga namu. IAA Giwa sun tanadan mana riguna dogaye don jin daɗinmu. Muna nan a Kano State, a Haji Camp, daura da Kwastan Barrack.
Domin ƙarin bayani ga lambobin wayar mu nan kamar haka.
Sai kun zo. Ina rijalu, ina rijalu, ba iya nisa'u ya tsaya ba.
Da cikin sauƙi.